Wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Asuwaki abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a matsayinka na musulmi, a matsayinki na musulma. Asuwaki yakan ƙara lafiyar haƙora. Asuwaki sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Asuwaki addini ne. Akwai wurare guda shida da ake so musulmi, matsayinki na musulma, matsayinka na musulmi, ka lizimci yin asuwaki a waɗannan lokuta guda shida. Na farko shine yayin arwalla. Ana so mutum yayin da zai yi arwalla ya yi asuwaki, saboda faɗar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa: "Laula an ashqa ala ummati la amartuhum bisiwaki ma'a kulli wudu'in." Annabi yake cewa ba dan al'umma ta su wahaltu ba, ba dan in tsananta ma al'ummata ba, da na wajabta musu yin aswaki yayin da za su yi kowace arwalla. Kashi lafazin, ba dan in tsananta ma al'ummata ba, da na wajabta musu yin aswaki, saboda Annabi ce da na umarce su. Mun san umarnin Annabi wajibi ne. Suke cewa al'amru yadullu alal wujub, shi umarni yana nuni akan wajabci, sai an samu abin da ya nuna cewa ba wajibi ne ba. Ana so yayin arwalla ka yi aswaki. Lokaci na biyu shine yayin yin sallah. Shi yasa ya zo a cikin wata ruwaya, Annabi yake cewa: "La amartuhum bisiwaki ma'a kulli salatin", da na umarce su da yin aswaki tare da kowace sallah da za su yi. Yau so da yawa kake samu al'umman mu, zaka daidaita sahu da wani bawan Allah, yana karatu ko yana kabara, yana yin kabbara, iskan da ke fitowa daga bakin shi zaka ji shina wani hamami, yana ƙoƙarin tayar maka da zuciya. Ya ci abinci bai yi aswaki ba, ya yi kwana guda bai yi asuwaki ba. La haula wala quwwata illa billah. Musulmi bakin shi na wari, wajen da ya kamata ya samu yardar Allah. Mu yi ƙoƙari mu rinka yin asuwaki yayin da za mu shiga cikin sahu, yayin da za mu yi sallah. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Lokaci na uku shine yayin karatun Qur'ani. Ana so yayin da zaka buɗe Alqur'ani kai karatu, kai ƙoƙari kai asuwaki, saboda lafazi, maganar da kake yi maganar Allah ce, tana fitowa daga cikin baki mai tsafta mai tsarki. Shi yasa Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa: wali anna siwaka, lalle shi aswaki, innama shuri'a litatyibil fami, an sanya aswaki ne, an shar'anta aswaki ne dan shi tsaftace baki, litathhirihi wa tanzifihi, dan shi tsarkake baki, shi tsaftace shi, shi ma baki kwalliya. Wannan fa shine manufar shari'a. Ana so ka yi aswaki yayin karatun Alkur'ani. Lokaci na huɗu shine yayin shiga gida. Aisha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai shiga gida yana yin aswaki. Zaka shiga gida inda iyalanka, zaka shiga gida inda matanka ko matarka, ana so ka yi aswaki saboda maganar da za ta rinka fitowa daga bakinka, kusan bakin matarka, kusan hancin bakinka, ya zamanto iskan yana tare da kamshi, ko iskan yana tare da iska ne mai kyawu, ba mai karni ba, wanda bai kamata a ce haka ba, ya ku mazaje. Haka lokaci na huɗu. Lokaci na biyar kenan shine yayin da zaka kwanta. Ana so yayin kwantawa kai ƙoƙari kai aswaki, kai aswaki, ka mu'amalanci matarka ya zamanto cewa bakinka yana mai tsafta, ko ke mace ki mu'amalanci mijinki ya zamanto bakinki yana mai tsafta. Haka lokaci na shida, lokaci na ƙarshe shine yayin tashi daga kwana, yayin tashi daga barci. Aisha matar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam take cewa abu na farko da Annabi yake yi yayin da ya tashi daga barci, Annabi take cewa shine aswaki. Annabi in ya tashi daga kwana baya ma kowa magana sai ya yi aswaki. Ya ku yan uwa, mu zulzumci yin aswaki. Aswaki addini ne, aswaki yakan ƙara lafiya. Idan mutum na son lafiyar haƙoransa su tabbata, yayi shekaru da haƙoransa lahiya lau, to ya rinka yin aswaki, ya rinka yin aswaki. Mu luzumci aswaki, ya ku yan uwa masu albarka. Mu yawaita goge bakinmu da aswaki saboda lafiyar haƙoranmu, kuma saboda mu rinka magana cikin al'umma ana begen maganar da muke yi. Kana fira da ɗan uwa amma bakinka na hamami. Kina fira da mijinki, bakinki bai da tsafta. Kana fira da matarka, bakinka bai da tsafta. Kana fira da abokai, kana fira da ƴan uwa, bakinka bai da tsafta. Subhanallah. Yau kana samu daga cikin al'ummar mu akwai mutumin da zai yin kwana 2, kwana 3 bai yi aswaki ba. La haula wala quwwata illa billah. Mu san da cewa addini ne, sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma za mu samu lada dangane da in muka aikata wannan. Allah ka ba mu ikon tabbatar da sunnar ma'aiki sallallahu.